Yasa Mahmudu Shaltut, tsohon shehun Azhar, yana cewa da a yau duniyar musulmi duk yawanmu mu mun kai biliyan da miliyan 500, da duk tarinmu za a samu mutum 300 da suke da imani da irin na ahalu badarin, da ya Rasha da Amerika yau ba su isa su motsa ba. Da akwai masu mutum 313 suke da imani irin nau'in cewa ba wa'annan ba su yi wani abu ba. So da yanzu duk kusan taron tsintsiya ne kura mafi yawa. Annabi su faɗa a ce ba za a yi ba, a dinga ganin bekensa. Tunda yanzu abin namu ya fa ɓaci. Abin duk da nake tsoro, magana da alƙali Iyad ya faɗa cewa abin da annabi alaihi salam ya zo da shi la takhazula, baya kwance wa juna, ba kuma ya warware juna. Sannan duk wanda yake da hankali lafiyayye, ba hankali mara lafiya ba, ko mun kafircinsa, sai ya yadda abin da annabi alaihi salam ya zo da shi mai kyau ne. In ka ga bai yadda ba, to hizlani ne, taɓewa ce. To sai gashi muna sallah yanzu ko muna ganin mafi yawan abin da ya zo da shi kawai ba daidai ba ne. An ce kafiri ma in ya samu wannan hizlani ne, to balle mai sallah. Dan da yawa yanzu abin da ya zo da shi alsin ba a gani. Yanzu yaro a haife shi da uwa da uba sa ɗisa sai ba za a yi masa aski ba. Hifadu wanda ya ce an yi wa ya mace a yi mata wannan hifadin, a cire mata beli, ya koya wa Ummu Adiyar jana sai kama kama ake, ana ce wata kila za a kamu da ɗauke cuta tetanus za ta shiga, duk ƙarya ake. Annabi ba zai taɓa tsara abu har ice a har ya koya har duniya ta naɗe a samu kuskure a cikin abu a ce zai zama illa ga mutane ba. Sai dai kizilani ne zai samu wanda duk ita fa kan wannan. Amin. Shi ake ta fama yanzu. In aka gama aka tafi, ran da bala'in zai taso, shamilal khawfun nabiyyi wa ma'ada, ranar da tsoro zai sha kan annabawa ma ba su ba wani ba, to ran nan shi kaɗai zai iya wannan ranar. To ran nan za a sa kori mutum daga wurinsa. Mutane suna ganin kamar sassauƙa ne annaba su zo da abu a watsar. Ya gaya sai na Umar da ya ga wani littafi a hannunsa, ya ce da su, ya tara sabai, ya ce da su, kuna ji ko annabi Musa ne alaihi yake da rai, ba shine Allah ya zance da shi ba? Ya ce ni safaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami. Ya ce ko shi yake da rai in na zo, ba abin da zai karɓe shi gurin Allah gobe kiyama sai bina, shi kadai zai kuɓutar da shi. To karan kaɗa miya waye shi mutum kawai. Sanar ya ce ka za mu ce shi yana da ganin wani ra'ayinsa ya bari. Amin. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.